Damuwa ta kashi na 55. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da kyau, to ki nutsu ki ji. Habibu Alhaji yake makamfa, duk zantukan da ya ambata miki tsokana ce. Kuma ya yi winin tunda ya shawo Alhaji kanki cikin ruwan sanyi kamar yadda ya hillace ni na amince. Dafe goshina ne ina hasko rashin tabbaci a magana domin na san waye kawo, in har wasa yake dole zai bar mu sigan da zan gane wasa ne. Mama, ku daina wahalar da kanku. Allah na gama yanke abin da ya kamata. Don Allah ki sanarwa kawu ya daina min irin wasan nan, saboda gudun zubewan darajar shi a idanuna. Zancen da na gama sanar masa shi kenan uwata, saboda ni ma baya burge ni wasa. Ya tsaya a matsayin shi na kawu zai fi ba da ma'ana. Na gode mama da fahimta. Tashi ki sanja kaya mu tafi gidan ganin gidan gona tunda kin ce sai da ni zaki fita. Kawu ba zai da tsarin nan ba, alhalin ya san ƙarya ko da wasa haramun ne. Maza tashi uwata mu je mu dawo cikin lokaci saboda wajen gari ne. Jama'an duniya sun lalace, sai ana kiyaye lokacin shiga da fita. To mama, na amsa tare da shigewa toilet. Ba jimawa na fito na shirya cikin doguwar rigar shadda. Har zan fesa turare sai na tuna da ciwon kawu tare da korafin shi akan fita cikin kamshi sai na ajiye. Muna tafiya a hanyar suna hirar yadda kuɗi ke shigowa ta dalilin ƙwan kaji wanda a kullum ana fitar da kiret sama da 100. Sai mamakin sadda aka zuba kajin har suka yi girman yin wannan eggs ɗin nake a kullum. Ina son tambaya amma yadda nake jin haushin kawu akan raina min hankali da ya, sai na tsuke bakina kawai. Ka gidan gona yayi masha Allah har da titi a hanyar shigowa wanda na ji kawu na cewa Baba Umaru ya biya aka yi kwanan shi biyu kenan. Tumakan mama sun yi bulbul da su. Sashin kajin Hausa daban na Turawa daban, masu nama daban, sai masu kwai su ma daban, kuma su ma sun fi yawa. Gefe ɗaya ga tale-tale nan da agwagi, sannan shukoki kayan marmari ana ba su kula, abin dai gwanin ban sha'awa. Dole baba ya gigice, ashe kuɗi yake samu haka. Sosai kuwa Dija, domin kajin can kusan rabi nashi ne saboda su da kifi yake kiwo, amma son kuɗin sa yasa masu yashi aikin kula da su guduwa, wanda suka zauna kuma suka karya shi. Na tabbata da zai zo ya ga yadda na gyara wurin, wani bala'in masifa zai buɗe ya dawo da hannun agogo baya. Zai aikata kam, mama ta ambata cike da fara'a. Mama, baba na samun kuɗi irin haka amma ba iya cin ƙwai a gidan shi. A gaskiya baba yana da masifar kula da iyali, sannan wajen siyaye Awwalu sun san labarin wurin nan. Da ko kowa bai zo ya samu rabon shi ba, su marigayi Kamalu sai sun zo sun yi aika-aika a wurin. Dija, kina wasa da hatsabibin mutumin nan ne. Ai kafi ya saka a wurin, ma'aikatan sun ce sai da suka nemo lakanin karyawa sannan suka samu damar yagar rabon su suma. Ikon Allah, ashe da gaskiya Anti Nafisa da ta ce min ubana boka ne. A inda abin da ya wuce bokanci ma Malam Hadi na aikata, kallon shi kawai nake yi. Amma duk ranar da ya shiga gona ta, na rantse da girman Allah sai na bashi mamaki. Tunda malantar mu ma mun iya ta. Dan gidanmu ne, wataƙila ma shi haye. Dariya na sanya gani yadda kawu ya dage yana fitar da jijiyoyin wuya tamkar ya ga baban a gaban shi. Uwata ho, yanzu dai ba kya damuwa duk in an taɓa malam. Kawo da fuska ne ba tare da na ce komai ba, dan gaskiya ta faɗa. Na daina damuwa da al'amarin shi kamar da. Ai ko can da rashin wayo ne yake sanya ta damuwa da lamarin tijararren. Ai wala duk ranar da ya ƙara gani na a gidan nan ya nemi raina min wayo, zabga masa mari zan yi, wataƙila zai kiyaye mu. Kada na ji ko ganin wannan baƙin labarin Habibu. Bin na gaba bin Allah, to don Allah kada ka sake faɗa. Kada ka sake faɗa ya haɗa ku. Ko ba komai mijina ne kuma babana. Harara ya cillo mata, ya cillo min na murguɗa masa baki. Sai fashe dariya na juya masa ƙeya. Mama ta daka min tsawa na juyo ta nuna kawu. Bana son shiriri take kuma ki tuna matsayin shi. Shiru muka cikin girmama maganar ta. Sai dab da magariba muka fito ɗauke da kwai cikin babban roba fenti. Sai kajin agric da na Hausa, dan na ce ban cin wanda suka yi girman chemicals. Mun so mu shigowa gari na hangi wata mata wacce ta yi min kama da wanda na sani. Sai da muka zo dab da ita sannan na gane maman Anas ce. Ta yi butu-butu da ita tamkar mahaukaciya, da alama ciwo ta ji a kafa domin jan kafar take kamar gurguwa. Mama, ga matan baba can ko ta soma hauka ne? Habibu, tsaya mu ɗauke ta, Hinda ce uwata. Hinda ce uwata da hankalinta. Mama ce ta fita sun jima da alama gaddaman biyo ta take, a ƙarshe suka taho tare. Sai da muka so mu tafiya na jiyo na gaishe ta amsa da ƙyar. Kawo kan tamkar bai ganta ba haka ya nuna. Ita ce na gaishe shi a daƙile ya amsa tamkar yadda ta yi min, sai lamarin ya faranta min rai. Na juya ina murmushi na ce, Mama Anas, gida za mu kai ki ko kuma asibiti? Ce miki ne ban da lafiya uwa ne ko rashin kunya zaki min tunda kin ga mun je da kafaɗa da mazaunai tare ko an girma ba mashinshini tun dai wallahi. Malama ba ma son rashin tunani, ki iya bakin ki.
Ko na sauke ki, ba ruwana. Wacce ba su da sani akan lokaci kawai. Ka sauke ni man, dan ka iya, ko ca maka aka yi neman taimako na fito? A'a Hinde, ban da faɗa, mu tafi Habibu. Yaya, wallahi ba dan ke ba, ko hatsari na ga tayi ban nuna na santa, tunda ba mutunci gare ta ba. Gara ma ɗayan ta fita siffan masu hankali. Hajiya Khadija ce mara hankali, dan banza wanda bai san darajar na gaba da shi ba. Wani burki kawo ya ja ya gangara gefen hanya ya kashe motar. Kafin ya fito mama ta ce, "Idan kana yi wa Allah da manzon Allah, ka wuce mu je. Kuma kada na sake jin muryanka. Duk wanda ya gyara kanshi zai yi wa amfani." Kunna motar kawo ba tare da ya furta kalma ba. Mama Anas ta ja tsaki. Na waigo na kalle ta, ta zaro min idanu. Sai lamarin ya bani dariya. Na ko kyalkyale da dariya. Sai dai zagi ta zabga min. Mama ta daka mata uban tsawa. Sai ga mama Anas jikinta ya ɗauki rawa. Ai kam ni da kamu muka kwashe da dariya. Kuna tsohuwata, ba kyau yi wa babba dariya. Kada na sake jin aman muryoyinku. To mama, na amsa cikin girmamawa. Ba wanda ya sake magana har muka iso ƙofar gidan baba. Hinda ta fita da sauri ta shige ciki, yaran baba suka taso da sauri suna gaisar da mama. Abinda ban taba ganin sun yi mata ba. Sai na jingina jikin mota ina kallon su cikin murmushi. Wurina suka juyo suna gaishe ni, sai na sunkuyo na ko ɗauki ƙananan cikin su na rungume duk da ƙazantar da ke jikin su. Muna a haka baba ya fito ya saba babbar rigarsa, sai washe baki yake. Muka shiga gidan ba tare da na jiyo faɗuwar gaban nan da nake ji ba duk in muka kawo musu ziyara. Baba Usman tamkar zai kwanta ma mama, sai godiya yake zabga mata. Matarsa na gefe tana aikin hura hanci. Matan baba kuwa fuskan su tamkar dare saboda bakin ciki. Kaji biyu da kwai mai yawa mama ta ɗiban musu. Ta ba Baba Usman kaza ɗaya shi ma da kwai. Muka fito yaran suka biyo mu. Na fitar da 2000 na bawa mai ɗan girman cikin su Kasimu, na ce ya raba musu. Suka soma ihun murna. Muka baro gidan cike da nishaɗi, saɓanin da muke rabuwa cikin ɓacin rai. Hakika addu'a bai faɗuwa ƙasa. Tabbas uwata sai dai ya jima kafin a ga aikin shi. Mama, da gasken maman Anas ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa? Uwata, ki yi shiru, in ba za ki faɗi alkhairi ba to shirin ya fi alkhairi. To mama na yi shiru, amma zan ambata a raina, please. Uwata, kin dai koma matsoraciyar ƙarfi da yaji ko? Dole ne mama na, dan in na yi wasa ciwon zuciya na iya awon gaba da ni. Allah ya tsare mu da mugun ji da gani. Amin. Daga haka muka yi tsit, sai korafin kawu ne cika mota akan barazanar da matan baba ke, saboda yadda yaran su tamkar waɗanda suka samu sati ɗaya jikinsu bai ga ruwa ba. Tun daga nesa na hango motar dattijan banzan na a ƙofar gidan unkul. Kasa ɗauke idanuna ne akan motar. Ba dai shine abban nashi ba. Amsar da nake muradin ji kenan, don haka na tsaya tare da kawu. Mama na shiga ciki na dubi kawu na ce, "Ina son yin magana da unkul, bari in same shi kafin a kira magariba." Ban jira amsa shi ba ne gaba da sauri har ina haɗawa da gudu. Ina jiyo takun sa ya rufa min baya. Na sha mamakin ganin baba mai gadi ya san kawu yana gaba ina biye da shi, muka nufi inda unkul ke zaune tare da baki mutum biyu. Ban ƙarasa ba, na tsaya daga nesa ina ƙara tantance mutum wanda bayan shi nake hangowa, don haka na tabbatar shi ne ko ba shi ba ne ba. Unkul da kawu na hango sun rungume juna cike da ƙauna, sannan muka nufo inda nake, suka nufo inda nake, suna magana ƙasa ƙasa. Iyali na, kika tsaya a nan? Taho mu je ciki gaisar da baƙi na. Rusuna ne, "Unkul, barka da yammaci, ya ciwon hannunka? Da fatan yanzu ya warke." "Ya warke Khadijatu, kin gani kaɗan ya yi saura." Na ce, "To alhamdulillah." Murmushi ya sakar mai yana miƙo min hannu, manufar shi in kama. Juya kai gefe ne tare da cewa, "Unkul, ka sanja ba sanja ba fa." "Oh sorry dear. Allah idan kina gabana ɗauka nake mun zama mallakin juna ne." Dan murmusawa ne. "Ina son ki Khadijatu, dan Allah ki amince mu yi aure." Ba amsa ba ya juya na rufa mishi baya. Ina mai saita kaina domin dole sai na iya takuna. Mutumin ne da Abdul Abbas na Fanta. Gaisar da suna idanuna na kan dattijo wanda shi ya ki kallo na, na maida kan Abdul Abbas din ina mai cewa, "Kwana biyu kayi wuyar gani, da fatan ka lafiya ce ta ɓoye ka." "Ba lafiya Dija, ciwo ne kamar zan shiƙa barzahu, sai kuma ga wannan jarabawa na rabuwa da masoyiya. Yanzu haka wurinki nake shirin zuwa sai gaki." "Ayya sannu, ka yi haƙuri, haka Allah ya rubuto. Nagode. Alhaji Atiku, ga Khadijatu nan wacce nake baka labarin ta, iyali na insha Allah." "Unkul, kai zaka auri Dije kuma?" "In Allah ya so hakan shine babban buri na Abul Abbas." Wani kallo ya sauke mu idanun shike da kwalla, na sunkuyar da kai ya miƙe ya bar wurin ba tare da ya sake yin magana ba. Da kallo na raka bayan shi. "Iyali na, ya mama?" Na jiyo tare da zuba wa unkul idanu ba tare da na amsa ba. "Ka yi dace da samun iyali managarciya, zan so idan tana da kanwa na aura." Da sauri na sake duba na kan dattijan banzan, ya motsa kai tare da ci gaba da cewa, "Khadijatu, samun irinki a zamanin nan sai na yi kamar ana yi, domin kun yi karanci. Ina addu'ar dace da.
Tamkar ki ko wacce bata kai ki ba ma a sanin darajar kai da kuma ilimi. Ina yini, ya aiki? Na gaisar da shi ba dan raina ya so ba. Kafin ya amsa uncle ya cafe. Ai Alhaji Atiku baka ga komai ba akan Khadijatu, in dai ilimi ne da aiki da shi ta zarta tunaninka. Masha Allah, Khadijatu mai nutsuwa. An so ba kiran sallah, bari in tafi, za mu yi waya uncle, tunda na same ka da baki. Na ambata a hankali saboda kalamin dattijan suna ƙona min rai bisa alamun fuska biyu gare shi. A fuska da siffa na kamilai, amma a zuciya fi shaiɗanin shaiɗanci. Zan so sanin alaƙar shi da uncle, don wannan bai kama da halinsu ba. Bai kama da ahalinsu ba. Ok, alƙawari dai kaya ne mai nauyi iyali na. Na tsinkayi maganar uncle. Motsa kai ne tare da miƙewa na sauke mutumin kallon gefen ido mai ɗauke da harara. Sai ya turo baki yana so su sajen shi cike da iskanci. Girgiza kai ne na kalli kawu wanda tun zuwan mu bai tofa kalma ba, sai latsa wayarsa kawai ke yi. Yana sakin murmushi, na tabbata da sau da yake hira. Kawu, taho mu wuce. Kallo na yi sai kuma ya miƙe ba su uncle hannu suka yi musabaha. Ya rufa min baya yana cewa, na so ba magana da Alhaji kika zo ba, kawai dalili ne na daban. Zan so sanin shi in ban takura miki ba. Zan sanar maka uncle, amma yanzu tafi masjid, mu haɗu a gida. Ok, a dama min fura in kuna da shi. Ba a rasa nono a riga. Ai yaya ta san lakanin shan fura. Ta ce wai mutum baya rama? Ta ce wai mutum baya yin rama. Dariya kawu ya sanya na ɗaga masa hannu tare da shigewa gida. Na samu mama a bakin kicin tana fere Irish, da hanzari na ƙarasa zan amsa. Ta nuna min ciki. Uwata, ga babban aiki can haɗa, ga babban aiki can, haɗa miya na so mai. A yi amfani da kajin can, to dare yayi sai ki zuba kifin da na soya ɗazun. To mama, amma kin yi saurin kammala jajjagen. Uwata, tun kafin mu fita na rage aikin. Oh, sai dai hakan. Tana gama fere Irish ɗin ta wuce gabatar da sallah, na mai da hankali a aikin da bana son kawu ya shigo ban kammala ba. Sako ne ya shigo waya, na duba, baƙon namba ce. Kin san kanki baby, Alhaji Atiku na tare da ke domin na hango ni mamar yankewa a gare ki. Ki ajiye a ranki tamkar na mallake ki na gama ne. Ko da ta ƙarfin tuwo ne, don ban taɓa rashin nasara akan abin da zuciyata ke muradi ba. Tsamna yana jin ɓacin rai na son kawo min ziyara. Sai na soma jin addu'a samun kariya daga mugayen mutane tare da samun yardan Allah akan dukkan mugun abu. Na samu ƙwarin gwiwa, don haka na ƙudurta sanarwa kawu gaskiya. Na yi watsi da asirin da na so rufa mashi sada na hango fuskar kamala a tare da shi. Babban damuwa ta kada mutumin nan ya zo yana da kusanci da uncle. Iko Allah, wai ƙalubalen da ban fuskanta a sada nake tashin budurci ba su ne yanzu suke bayyana min cikin ruɗani. Shin me Khadijatu ta tsarewa jama'a ne? Ganin samun amsa zai saka min ciwon kai, sai na watsi da lamarin na mai da hankali kan aikina. Sai dai ba jimawa kiran shi shigo wayana. Na gane ta lambar da ya turo min sako ne. Ban ɗaga ba sai ma kashe wayar da ne ga baki ɗaya. Uncle ya bashi namba na. Ko akan me zai nemi haɗa ni da shi? Amsar na wurin uncle, zan samu dalili. Jimlar aikin na aiwatar da shi ne cikin zantukan zuci da fili tamkar wacce ke magana da aljanu. Ina kammala abincin kawu na shigowa lokacin ƙarfe 8:30 na dare. Sai da na zuba mishi sannan na juye ruwa na shiga wanka. Sannan na fito, kawu na samu zaune yana duba wani littafin turanci da nake karanta larabcin cikin shi. Koma bayi ne sai da na ji fitar shi sannan na fito na kulle ƙofa. Na shiga cikin Pakistan tare da zura dogon hijab saboda gudun korafin kawu. A baranda na same shi yana shan fura, na zauna gefen shi, kalle ne yana murmushi. Diyar kawu ta soma hankali. Tunda ka maida ni matar limami ba? A'a, ke diyar Imam Malam Shehu Alhaji Hadi ne. Dariya shi ta kubce min jin sunayen da ya rattabo wa baba. Ko kina da ja ne? No, ya ci sunaye saboda Allah ya ware masa ilimi da iya ba da tafsirinsa, sai dai aiki da shi ne baya yi, wannan kuma halin mafi akasarin malamai ne take sani. To Allah ya hana mu samun wannan sanin. Amin. Ina sauraron ki. Ƙasa ne da murya sannan na koro mashi bayani. Zaburaye ne saurin riƙo hannun shi ya koma ya zaune. Yana fitar da huci, na sake yin ƙasa da muryata na ce, abu na farko mu so mu sanin alaƙar shi da uncle, kada ya zo wurin kunya ne uncle ya kasa fahimtar mu. Ba ruwana da koya suke, zan yi masa kashedi akan sake shiga harkan ki ko ne sanadin zaman shi a gidan kaso. Ware idanu ne maimakon harara. Ke ma so kuwa ce ina neman mutumi ki bari mu zauna inuwa ɗaya ba tare da kin sanar mun ko ta saƙon message ba ne ba. Allah kika saka aikata min irin haka, sai ran ya fi dare duhu. Afwan kawu, amma ina roƙonka da ka bi lamarin a natse, kada reshe ya juye da mujiya, domin na hasko ya san kan tsiya. Dan duniya ne san bai martaba tsufan shi. Ki yi shiru na ce miki. Tsuke bakina ne. Ya ja tsaki tare da ture kwanon furen gefe ya kalle ni. To.
Anan za mu tsaya, sai ku biyo mu.